Masu sauraro, taku ne Superstar ta da muku da ci gaban littafin Kyawuna Jarabta Na, kashi na 19. Grandma, zan yi bacci, sai 6 sai ki tada ni. Shafa fuskanta Hajiya ta tana kallon ta ce, "Oh." Lamo ta a jikin Grandma tana jin nutsuwa, he is ready. Dan ta tun ɗazu ba a natse take ba, ta rasa me za ta yi ta daina tunanin abin da Asad ya mata ko kaɗan. Sai ta kai hannunta ta taɓa bakinta, a haka bacci ya awon gaba da ita. Daidai 6 Grandma ta dare ita, da ƙyar ta farka, ta wuce ta yi wanka, ta yi sallah. Tana zaune akan dadduma ta isha, sannan ta tashi da sauri jin Grandma na ƙwala mata kira. Ta cire hijabin ta sauka ƙasa da gudu. Mariya ta gani ta ci gayu sosai, an mata makeup tare da wata mata. Grandma tana ganin Du'a ta ce, "Hope kin yi wanka, duk shirya, duk mun shirya fa. Mai makeup na kawo ta miki naki." Gyaɗa kai Grandma ta yi ba tare da ta yi magana ba. Grandma ta ce, "Zo ki zauna a miki." Zama ta aka fara yi mata makeup ɗin. Grandma tashi ta yi ta wuce sama tana waya. Da ana binta da ido, daga gani wayan serious ne. Da aka fara mata makeup ɗin, ita kanta Mariya waje ta samu da ke facing nasu ta zauna tana kallon Du'a. Wato haƙiƙanin tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya halicci yarinyar nan. Ta kalli Du'a, ta ƙara kallonta, ta kalle ta, don ta nemi makusa a jikin yarinyar nan. Oh, halitta ta cika, babu abin da kowace mace mai makeup bata taɓa makeup ba sai yau. Ta yi wani bala'in kyau, duk wanda ya kalle ta sai ya so ya sake kallon ta. Sai da aka gama makeup ɗin tsaf ɗinta ta ce, "Je ki saka kaya ki sako, mu gyara gashi mai style gaban gashin naki." Tashi Mariya ta bita da sauri suka yi sama. Buɗe jakan da Hudayya ta ciro musu wani haɗaɗɗen black gown da aka yi shi da wani silver material, sai daga wajen wuyan da ƙirjin da hannun kayan aka yi su da wani irin lace da ke walwali da duwatsu. Sakawa ta yi, Mariya ta ja mata zip ɗin bayan rigar, ba wani kama ta ƙasa ya yi cancan ba, don haka ta da aka yi mata ɗauri, aka gyara mata komai da komai. Alamun bobas ɗin nata saboda yadda suka taso ta sa ta kalli Mariya kamar za ta yi kuka, ta ce, "Jifi ba ana gani na, gaskiya ba zan iya fita a haka ba." Da sauri Mariya ta ce, "Dalla ke da ɗin nan kin cika ƙauyanci. Daga nawa ba ganawa ba ya Rahima, duk iri ɗaya fa muka yi. Ma'ana duk bobas ɗinki ne basu fito ba wallahi, saboda kawai kin fi yin bobas ne yasa suka taso. Kin ga kamar ana ganin su ta next in lace ɗin. Sauka mu je a miki, a sa miki hair, sai ki sa takalmi." Ba tare da ta jira amsar ta ba ta kama hannunta suka sauka ƙasa. Ita kanta mai makeup ɗin sai ta ce, "Masha Allah, kin yi kyau, bari a yi ɗaurin simple." Ɗauri ta mata ɗayan ma kanta sosai, sannan ta kyau yadda wani silver ɗan kunne aka saka mata, sai ga heel shi ma masu kalar silver stone, haka yasa aka sa mata a kafanta. Kaɗai ta kalla sai kaman ka ci wow. Sama Mariya ta tafi da sauran tayarukan ta fesa mata, sannan ta ajiye turaren a wajen ta ce, "Tashi mu je." Tashi tai tana kallon kanta. Mariya ta taso, dariya ta fuska ta ce, "Wallahi ba za ki je a fara bani." Haka ta sa ta fita suka fita. Sai lokacin da suka ji kiɗa na tashi, alamun an fara. Tsayawa Du'a ta tana kallon kanta ta ce, "Gele fa?" "Gelen me? A gidanmu fa ga naku, mu je." Jo tana gani ta gani Mariya ta ja ta, haka suka fita daga gate ɗin gidansu da yake a buɗe yake duk rana saboda yadda ko ina bau da wuta. Ganin yadda decoration ɗin da aka yi golden and black. Ƙawayen su Enel maza da mata da suka cika gidan ana ta rairaye. Ana ganin da yawa aka fita da kallon da yasa ta sauke kanta ƙasa saboda yadda take ji. Suka shigo tana tafiya a hankali, sai abin da yayi kama da wani yanga take yi. Wajen wasu ƙawayen su Mariya ta kai ta kai sa da sauri ta tafi can baya, ta samu wani empty table da ke zaune da kujeru, ta za ta zauna a ciki. Ta zauna tana kallon yadda 'yan mata ke rawa abin su babu kunya. Sa su aka yi su tashi lokacin birthday girl za ta shigo. Ita kanta bata gane Alisa ba dan ta yi mata matuƙar kyau. Haka yasa ta yi murmushi, ta ɗau wayarta za ta yi mata hoto, don ta gaya musu su mata hoto dukkansu. Gyaran murya ta yi ta ji an yi a bayansa. Da sauri ta juyo, Sharif ne yana sanye da riga da wando, ya yi kyau sosai, sai kamshi yake tashi. Wani irin kallo ya mata kamar yau ya fara ganin ta. Daidai an ce su zauna yana janye idonsa daga kansa, ya sa hannu ta gefen ta ya ja mata kujera, murya can ƙasa ya ce, "Sit it." Zama ta a hankali tana murmushi, haka yasa shi ma ya zauna a kujerar kusa da ita. Wayan shi ya buɗe ya shiga kyamara ya ce, "Selfie please, miss." Yadda ya yi magana sai da ta yi murmushi ta fara ko ka yi posting ta a hankali. Aka yasa ya ɗan matso kanshi kusa da nata sosai yana shan ƙanshi. Ya sa kyamara ya ɗauki hotonsu, sannan ya ƙara matsowa kusa da ita ya ce, "Jibi yadda muka yi kyau." Gyaɗa mai kai ce tana kallon hoton, sannan ta juya ta mai da hankalinta kan event ɗin. Yadda MC ke magana kan hannayenta da taji akan table ɗin Sharif yake kallo har zuwa fuskarta. Wani irin karin asirtaccen kyau gashi, sai murmushi take saboda yadda take kallon su Anisa da Rahimu da ke raye-raye abin su yana bata dariya. Washin ina ma a gidansu ne wannan ake irin buga. Wani irin buga ƙirjinsa ya fara yi fat fat, sai ya ji he is not happy. Da ɗakinsa zai shiga, sai ya ji kamar ya ɗauke ta su bar wajen ya kai ta wani wajen. He will even more happy that never. A hankali ta ji a jikinta ana kallonta, haka yasa ta jiyo da sauri. Haɗa ido suka yi, ya ɗauke kai yana murmushi. "Okay."
Me? Ya ɗan lumshe ido sannan ya buɗe a hankali ya juyo ya kalle ta ce, "Kin yi kyau sosai, shi yasa nake kallon ki." Dan murmushi ta sake ta juyo da kanta tana kallon Anisa da ke rawa. Mom ɗinta ma da bata na mutane dama an ce yar yankan kai ce a hamma tai, dan wani kalan shagen bacci take ji kamar ba ita ba. Ai bacci ɗazu a jikin grandma ba. Ɗazu kallon ta Sharif ya gani da take hamma alamun bacci, ya ce, "Zuwa zaki?" Jiyo ta ta kalle shi da sauri ta girgiza kai alamun a'a. Bandar ɗin 'yan 500 guda biyu sababbi ya ajiye gabanta ya ce, "Ɗauki ki riga ni tashi mu je ana birthday ɗin bestie ɗinki, ba za ki manna mata ba? Come don't come on baby. Daga nan ma sai na koya miki yadda ake rawa." Mage kafaɗa ta yi alaman ba za ta juya. Juya ya kalli sai ganin babu mutane a wajen dan dama ba a fara zubawa ba. Haka yasa yana kallon fuskar ta ya ce, "Ko ki tashi mu je ko kuma na ɗauke ki a kafaɗa ta after, dan kin yi kyau sosai, ido ne zai da kanmu." Tashi ta yi. "And pack your money," yayi magana looking serious. Ta yi a hankali ta ɗauka kuɗin tana tura baki dan ya dame ta. A tare suka jero suna tafiya, yadda kana gani da ɗaya take tafiya da heel ɗin kafarta. Anisa na ganin ta wani rungume tana kawa ta ce, "Come and date with my best friend." Kasarawa sai tana murmushi saboda yadda duk ake karanta ce, "Ni kuɗi zan manna miki." Washe baki Anisa ta sake ta tana rawa da kyau don ta ji daɗin manna mata kuɗin. Ta fara bata ba tare da sun haɗa ido da Anti Turai da ke gefe tana rawa ba da wasu manyan mata friends ɗinta da suka zo sosai. He is spelling da dududu. Sharif na gefen ta yana manna mata tana manna Anisa. Rasa me yasa just ta kasa, ta tsani Anti Turai, ta tsani sakin jiki a gabanta. Tana manna Anisa manne still tana bin kowa da ke kallo a filin rawa. Duk zaune suke akan kujera kafin a hankali idan ta sauka akan Asad da ke tsaye a wajen parking ɗinsu. Babu motoci a wajen, duk an fita da su waje ya sanya gurin ya sharu. Daga shi sai three-quarter, wannan kalan black ne, rigar mai kyan gaske mai ruwan toka baka, sai batir da ya sa a kirjinsa, riƙe da glass cup yana snap non alcohol wine. Ɗaya kurɓa ɗaya a wajen har ma na fata idan da suka yi ja ya sa ta jifa da wani iri ta yi turkuɗe a hankali ya sa ta turguɗe shi ma yayi baya za ta faɗi. Da sauri Sharif da ke gefen ta ya taro ta ba tare da ya riƙe ta ba, amma jikin shi yana faɗin bakin shi ya kai daidai sai tukunansa ya ce, "Eh sai mana pretty, gashi za ki faɗi a wajen nan bayan kin yi kyan nan gabaki ɗaya ido na kanki." Tashi ce daga jikinta da sauri tana murmushi ya ci gaba da manna wa Anisa kuɗi da ta ƙosa su ƙare don ta gaji da manna su ba tare da ta ƙara kallon inda Asad take ba. Daidai lokacin Daddy ya shigo da ya ci wasu irin kanyan manyan kaya tare da Ami suka shigo filin. Haka yasa Sharif ya ja hannunta gefe da sauri ta kalle shi, murmushi ya mata ya ce, "Let me dance the pretty girl. Oya." Yana bin waƙar he looks so sweet and funny da yasa ta mahauyin dariya. Mariya ce ta taɓa Rahina tana nuna musu baki kalli Sharif da Du'a ba. Murmushi ta yi bayan ta kalle ta ci gaba da rawar abinta. Manni Dad da Amina suka hau yau Anti Turai, sannan Dad ya juya zai fara yau Anisa tare da su Rahima Manni. Idan su ne suka sauka kan Du'a da ke dariya sosai tana ma Sharif Manni da ke mata rawa har ɗan tafinta. Kallo ɗaya mata ya gane ta dan da ya kasa goguwa a memory ɗinsa. Sharif da ke rawa ya lura da irin kallon da take ma Du'a, yanda yake kallon ta yasa ya kasa ma Anisa manni. Da sauri ya ce, "Mu je ki gaida Dad ɗinmu." Da sauri da ta kalli Dad yana nuna mata yana mata irin kallo ko kaɗan bata gane shi baran nan. Wani kallon shi ta yi a hankali ta ce, "Ina yini?" Kasa amsa gaisuwar Dad ya yi, ya kalle ta kallon da yake mata haka yasa Anisa da sauri ta matso ta kai bakinsa daidai kunnenta ta ce, "Daddy, he is my girlfriend fa da nake gaya maka." Da jikar Hajiya ce. Dad, tana da kyau ko? Wani irin washe baki Dad yana kallon da from head to down sosai ya ce, "I like what I you see." Yayi magana yana dan ciza leɓe sannan ya ɗan yi dance for me fine girl. Fine girl ne miki mani. Yayi magana yana fara yi mata mani. Wani irin kallo ɗaya Sharif yayi ya ta bar waya ta bar wajen, mu je in ɗauka. Bai jira amsa ta bai ja hannunta suka fita daga filin suna tafiya Sharif na biye da su a baya. Dad wani irin bin ta kallo ya kamar wuyan shi zai cire ganin yadda hips nata suke kaɗawa. Masha Allah. Allah domin kam Allah ya yi cas halitta a nan wajen. Inda suke ɗazu suka koma, Sharif ya ja mata kujera ta zauna, ya zauna kusa da ita. A wani abu na masa yawo a rai, daura ya danne ya matso kusa da ita a hankali yana kallon ta. Ya ce, "Da kallon shi ta ce, "In." Ajiyar zuciya ya sauke da idonsa a kan fararen hannunta, ya kai hannunsa biyu ya karɓi hannun nata ya riƙe ta ɗan kalle shi, ta murmushi ba tare da ya kalle ta ba ya kalli hannunta ya ce, "Sorry, na riƙe hannunki kuma ba kyau, just I will tell you something ne." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Tun ina yaro nakan yi mafarki na auri mace irin ke yadda kike shirin nan a hankali. Ina son mace mai nutsuwa da aji. Ni namiji ne da ko kaɗan wayayyun mata ba sa burge ni. Matan 'yan gari da sauraro ba sa burge ni. Hasali ma na fi son mace wacce bata san komai ba, ni ce zan shayar da ita daɗi na koya mata komai na nutsuwa kamila sweet smile. Ran da na fara ganin ki, I saw that kid of lady you are, I love you so much." Tsayar da magana yayi jin fuskarsa akan hannunta ta yi bacci.
Zai yi magana sai ga Rahima ta zo wajen tana murmushi tana kallon Sharif kallon nan na san komai. Ɗaure fuska ya tana ƙarasowa gabansa. Mai dariya ta ce, "Babu, na ga ta yi bacci ne, shine zan tada ta mu je can ɗakin mu kwanta a can ƙasa." Hararta ya ce, "Come on, ki bi ta a hankali please, wallahi duk kun wahalar da yarinya na, ita bata saba da gantali irin naku ba." Ta a baki Rahima ta ce, "Baby alert, wallahi har na hango ɗan da nan za ku haifa." Ta yi magana tana tapping ɗin fuskar Du'a tana kiran sunanta, "Du'a, Du'a." Buɗe idonta ta yi a hankali ya sa Rahima ta ce, "Tashi mu je ciki, ni ma fitsari nake ji." Tsaye ta miƙe da sauri duk kuwa cikin bacci sosai tana son ido. Wayanta Rahima ta ɗauka ta ce, "Mu je." Gaban Rahima ta ya kai sa Du'a ta bi bayanta a hankali tana tafiya kaɗan kaɗan dan ga bacci ga kuma takalmi. Sharif ya bi ta da kallo, bacin da ya gani a idonsa ya sa bai ce mata komai ba. Buɗe ƙofar falon suka yi, sama suka yi suna kaiwa ɗaki. Rahima kawai faɗa ta yi kan gado. One minute bata sake ba bacci yayi awon gaba da ita. Rahima ta wuce bayi ta yi fitsari, sannan tana kallon yadda da ake bacci ko takalmi ta cire ba. "Allah sarki Du'a, ai kin gaji wannan bacci haka. Fitinan Anisa ne kaɗai ke ma baccin nan yau kwana nawa ta hana mutane bacci a gidan nan. Ta hana musu kuni akan shegen birthday ɗin nan nata." Ta yi magana tana ɗora hannunta akan switch tana kashe musu wutan ɗakin. Ta wuce ta fito, sannan daga ganin Sharif ya koma filin rawa sai ta ce, "Ya gama soyawa ya koma." Kuma murmushi ta ta wuce wajen ita ba duk abin da ke faruwa idan Abba. A hankali ya zara jiki ya buɗe ya fita ya tafi part ɗin nasu ba tare da kowa ya lura da shi ba. Sama yayi da sauri ƙirjinsa na bat pat. Da ɗakin sai Rahima ya dare ta ya buɗe ƙofa a hankali kamar ɓarawo. Ganin ɗakin da duhu ya sa a hankali ya kai hannunsa ya kunna switch ɗin ɗakin. Wuta ta kunnu, ɗakin ya yi haske. Abu ganin da ya yi akan gado tana bacci, da sauri ya ji wani irin ya waiga bayan sai ya kalli falon, jin babu shiru, babu kowa, babu wanda yake na cikin, yasa ya mai da ƙofa ya rufe a hankali, sannan ya sake waigowa. Tun daga kan ƙafafunta, silver heel ɗinta yake kallo da suka yi bala'in kyau, zuwa ƙafafun da suka buɗe saboda dama rigar bata kai mata har ƙasa ba. Gashi yadda ta kwanta yasa duk ta kwashe gefen, sai fararen ƙafafunta da suka bayyana har wajejen gwiwarta. Wani irin lashe ma yawun bakinsa yana jin jikinsa har tsuma yake, ya ce, "Wannan wace iriyar ɗanyar yarinya ce haka kamar hurin aini? Ya ilahi, jibi fata sai ka ce ɗawisu, da ɗawisu take wanka kullum. Wayo Allah na gabana." Yayi magana yana takawa zuwa kan gado, yana wani irin kallon fuskarta daga ban rigarta yanda ya fito, har wani ƙara zazzago harshe yayi waje kamar wani kare. Yanda yake kallon ta bai san lokacin da ya miƙe hannunsa zai taɓa ta ba. Jiya an buɗe ƙofar, da wani irin sauri ya koma baya gabansa na faɗuwa, sai ya kalli ƙofa. Asad ya gani da headphone a maƙale a kan shi. Har ido suka yi da mahaifin nasa, sai kuma ya juya ya fice da wani irin sauri ya ce, "Ni ma mai ya kai ne na kwafsa wallahi." Yayi magana da sauri ya juya ya fita. Ganin Asad zaune akan kujerar falo yana daddana wayar shi yasa ya waje ya samu gefen sai ya zauna ya sauke ajiyar zuciya. "Asad, wace ce waccan yarinya wai? Na shiga ɗakin su Rahima na duba sunan shi goro na dan na neme shi ban ganta ba. Kwance tai tana bacci, wace ce ita?" Ba tare da ya kalli baban nashi ba ya ce, "I don't count her." Murmushi ya ce, "Kai dama babu ruwanka da 'yan gidan nan, wa ma za ka sani?" Ya magana yana murmushi yana kallon Asad. Ganin Asad ba kula shi zai ba yasa ya tashi. Daidai Mariya na hawa falon samanta da gudu, haɗa ido suka yi da Asad da ke mata wani irin mugun kallo yasa ta rage gudu. Murya can ƙasa ta ce, "Sorry ya Asad, about and my fitness ya matse ni ne." Ɗauke kanshi ya ce, "We go in sit, wake up this girl tafi gidansu." Gyaɗa mai kai ta yi da sauri ba tare ta iya magana ba don fitsarin ya matse ta. Ta wuce ɗaki da sauri ta tadda da ƙyar ta buɗe idonta. Mariya ta ce, "Sannu da aiki da wannan birthday ko tashi ki tafi gidanku, dare yayi. Fara zuwa ki wanke fuskarki." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta zauna kusan 2 minutes haka. Mariya ta ce, "Ke fa nake jira." Tashi ta da ƙyar ta shiga bayan ta wanko fuskarta ta fito tana hamma. Wayanta da Mariya ta ɗauka ta bata ce, "Mu je." Tana gaba, Mariya na binta a baya tana sosa idonta. Buɗe ƙofa ta ta fice, har ido suka da Asad yasa ta ta durguɗe ta yi baya za ta faɗi. Da wani irin sauri Mariya ta riƙe ta, "Subhanallah, ke da wai me yasa kike haka da kina bacci? Kar fa ki faɗi ki ji ciwo fa." Ta yi magana tana tura ta saboda ta tashi tsaye da kyau. Tashi tsaye ta sauke kanta ƙasa ta wuce ba tare da ta sake bari sun haɗa ido ba. Har gate ɗin su Mariya ta raka ta, sannan a hankali ta buɗe ƙofar ta shiga tana tafiya babu kowa. Ta riga ta san su Razika duk sun yi bacci. Hawa ce tun kafin ta ƙarasa take jin muryar Grandma na faɗa. Mamaki abin ya bata, to da su Razika take faɗa ba ta ga Grandma na masu Razika faɗa don ba ta cika musu laifi. Tun tana jin hayaniyar faɗan ba ta jin maganganun da take, tana kaiwa falon ta soma jin magana da kyau.
Muhammad, na gaya maka ka kira ƙanwarka ka shaida mata, wallahi in har ta zaɓi mijinta akan ni mahaifiyarta da na haifo ta duniya, na shirya na yafa Zainab. Ta yi min laifi, na haƙura. Always time abubuwan kuskuren da ta yi a matsayin soyayya sai ta rufe mata ido, but na lura abun nata tsabagen iskanci ne. Ka gaya mata maganar Du'a ta dawo, kar ta kuma yin shi. In ba haka ba, wallahi wallahi sai ne masifaffen ɓata mata rai. Eh, tana jin wannan ta ji gabanta ya mugun faɗuwa. Tana ganin tunda ta zo gidan nan ba ta taɓa jin gidan ma na faɗa da masifa ba sai yau. Du'a ta dawo, Du'a ta dawo, kamar ita ce ta zo Kano za a sake yin no. Ji ta yi kanta na wani irin bugawa, yasa da sauri ta juya ta koma ƙasa. Kicin ta shiga ta ɗau ruwa da sauri da sauri, tana wani irin shaƙewa, haka yasa ta saki kwaf ɗin a ƙasa tana tari sosai, tana bubbuga ƙirjinta. Grandma ta fito daga kicin ɗin kenan ranta a ɓace, jin tari yasa ta sako da gudu ta yo dining. Ganin Du'a a kicin dafe da ya fridge tana tari sosai, idan ta sun yi za ta ce, "Subhanallah, sannu sannu Du'a, daga shigowa ki sai tari, halaka shi kike ji, sannu ko?" Ta yi magana tana bubbuga bayanta. Tsayawa Grandma ta yi a hankali sannan ta ce, "Eh, dama haka aka sha kyau 'yan mata, ko a nuna ma aka tafi. Ya aka kika dawo? Na ji ba a gama ba." Bacci take ji, fuskan Grandma ta shafa ta ce, "Ok, je ki kwanta, amma ki wanke wannan fentin da aka miki ki kwanta. Kin ji 'yar albarka, Allah ya tashe mu lafiya." Grandma ta gyaɗa kai ta yi, hawaye na zuba mata. Grandma ta bi ta da kallo cike da wani irin so da ƙauna sosai, don da ta shiga zuciyarta. Yadda yarinyar nan ta zama happy girl, gashi har making friend, ba za ta taɓa bari ta koma Katsina cikin garin nan ba. Yau da kanta ta tashi da asuba saboda ba ta yi baccin kirki ba tun jiya da ta ji Grandma na wannan wayar. Ko da Grandma ta shigo ta ganta akan dadduma, murmushi ta ta fice ta fita akan dadduma. Sai wajen 8 ta fito, a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin Grandma. Ganin Grandma a zaune akan gado yasa ta shiga ciki ta mai da ƙofar ta rufe tana murmushi. Ta ƙarasa wajen ta ce, "Grandma, good morning." Hararar ta Grandma ta ce, "Daga zuwa birthday party sai bacci." Da dariya ta yi sosai ba tare da ta ce komai ba. Grandma ta ce, "Oya ƙasa, ki sauri ki karya ki shirya, yau malamin ki zai zo." Sauka ta yi daga kan gado ta ce, "To." Ta juya ta fita daga bakin gate ɗin. Break sai tana dawowa sannan ta wanka ta shirya. Minti 10 na yi malamin ta ya zo. Hadda ta bashi shi karan kanshi malamin, yadda ya ga tana da ƙwazo da kuma ƙoƙari shi yasa ya bata. Ƙarfe 1 suka tashi. Tana tafiya tun kafin ta kai falo take jin hayaniya da sallama. Ƙofa ta shiga ta ga Ammi da Dad da Grandma duk suna zaune a falon suna hira. Ganin ta duk suka bi da kallo, haka yasa cikin kunya ta ɗan tsuguna ta ce, "Ina yinin ku?" Murmushi suka mata. Ammi ta ce, "Har an tashi Du'a?" Gyaɗa kai Ammi sai ta ce, "To madalla, Allah ya ba da sa'a. Tsi sama abin ki huta." Sama da Dad ya bi ta da kallo ya ce, "Yanzu wannan 'yan Hajiya ce? Hajiya, lalle Allah mai iko. Inda a ce 'yar Muhammad ce ma zan iya na'am, duba da shi a can ƙasashen Turai yake rayuwa. Yarinya ga ta jazir kamar Balarabiya." Murmushi Grandma ta ce, "Wallahi 'yar Zainab ce." Don gyaran murya ta ce, "Babu abin da ya kai kwanci hankali da zaman lafiya daɗi iyalan Asad." Amin su ta yi shiru dai, Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya bar ku tare. Washe baki yayi yana murmushi ya ce, "Alhamdulillah, yanzu sai 'yan wajenki Asad da Sharif, su nake so yanzu su yi aure." Murmushi sosai Grandma ta ce, "Za su yi sosai." Suka sha hira bini bini, idan Daddy na kan kafar bene har addu'a yake Du'a ta sauko ko ya ƙara ganin ta sannan bata sauko ba sai wuraren 4 har suka tafi. Monday wuraren 7:30 na safe ta fito a shirye, tana sanye da wani baƙin abaya plaid black and mai flowers baƙaƙe. Saukowa ta yi ƙasa tana riƙe da jakan hannunta. Tsawon tafiyarta da Grandma ke cin ɗumamen tuwo ta ji yasa ta ɗago da sauri. Ganin ta yasa ta ce, "'Yan matan nawa, haka aka fito?" Wani irin murmushi ta a rayuwanta, yanzu ji take kamar ba ta da wanda take so kamar Grandma. Ta ce, "Grandma, ni ma zan ci ɗumamen tuwon." Gyara zama ta ce, "Alhamdulillah, zo ki ji. Zan iya bar miki dan ki cin inda ki iya cinye shi." Dariya ta yi ta sa hannunta ta fara ci tana kallon TV da ke aiki. Grandma ta ce, "Ki bar ofis ɗin nan yau, gobe sai ki fara, sai an jima da yamma za a kawo miki abubuwan, ba na son dokan Asad ne." Da sauri ta ce, "Yauwa Grandma, na ma je wajen su Anisa." Harara Grandma ta yi mata cikin wasa ta ce, "Sannu uwar yawo ungulu." Dariya ta hauyi, Grandma ta harare ta. "Cin abinci kafin na make ki a wajen nan." Da sauri ta cinye tuwon da Grandma da ke kallon ta ce, "Anisa sun tafi school yau, ke ma ina so da kira malamin ki da tambaye sa program ɗinki yana miki su biology da chemistry da kyau, tunda kin ce ke science zaki." Da sauri ta ce, "Eh, ina ganewa, amma Grandma, maths ɗin ne ke bani wahala da physics, but ina ganewa su ma duk zan iya aikin. Abdul Fatah ya iya lesson, zan tambaye shi if you are constant."
WAEC da NECO zan biya miki. This year ke ma ki koma ki zama Du'a. In har ina raye, I will help you a sleep family. Murmushi ta a hankali ta ce, "Grandma, thank you, you stop telling me. Oya, cinye abincin nan." Grandma ce magana tana tashi ta yi hanyar kicin don wanke hannunta. A ƙofar gida ya yi fakin, haka yasa a hankali ta juyo ta kalle shi kamar yadda shi ma yake kallon ta. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta buɗe ƙofar ta sa ƙafa ta sauko. Ganta kamar wacce ke damuwa sosai. Buɗe gate ɗin gidan akai, security zai shiga ta tsare sai ta ce, "Please, I don't have any time for this. Wajen mutanen gidan nan na zo." Yadda ta yi magana yasa ya kasa ce mata komai. Ta shiga. A hankali ta yi sallama ta buɗe ƙofar ta shiga. Dad ne sanye da manyan kaya don fitowar shi kenan zai tafi gurin aiki. Asad ya shigo seat ɗin ya zauna akan dining yana shan kofi akan dining. Jin sallama a bakin ƙofar, Tiris Ammi da ke saukowa ƙasa riƙe da hulan Daddy ta yi tsaya cikin mamaki ta ce, "Zainab, ke ce ko gizo ido na ke mini?" Magana ta tana sakowa da sai ta hanyar ƙofa. Ba ta yi wata wata ba ta rungume mami tana, "Oyoyo, saukar yaushe?" Ta yi magana tana sakinta ta juya ta kalli Daddy da Asad ta ce, "Alhaji, don't tell me baka gane Zainab ce fa, 'yar gidan Hajiya Maman Du'a." Da wani irin sauri Asad ya ɗago ya kalle ta. Ta taho da ta yi murmushi sosai ya ce, "Zainab, ido kan ga ido, dama baki da zumunci." Murmushi sai ta ce, "Dole." Sai kuma hawaye hannu ta sa ta goge hawayenta da sauri za ta yi magana, sai kuma ta fashe da kuka. Da wani irin sauri Ammi ta riƙe mata ka faɗa, "Subhanallahi, subhanallahi, menene? Come and sit." Zaunar da ita ta yi akan kujera tana kallon ta cikin tsananin damuwa ta ce, "Hajiya, na zo wajen ku ne saboda na san mama za ta ji magana ku, za ta saurare ku." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawu Na Jarabta Na kashi na 19. Sai ku dakace mu a kashi na 20 ɗin. Taku Superstar. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV domin samun sababbin littattafai da zarar mun ɗora.